Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Rijiya Gaba Dubu na bakwai wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Rijiya Gaba Dubu, littafi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na shida mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga littafi na bakwai ba tare da ɓata lokaci ba. Masauraro, idan ba ku manta ba, a littafi na shida ya ƙare ne a inda kafin Lamirat ta buɗi baki ta ce wani abu, sai kawai suka ji motsi a bayansu. Cikin hanzari da firgici suka waiga da sauri, ba wani suka gani ba tsaye a bayansu face Sarki Taryan a cikin gagarumar shigar yaƙi yana murmushi. Kawai sai ya dubi Lamirat ya ce, "Ki daina zaton ban san duk abin da kike kullawa ba dangane da mahaifinki." Ko da jin haka sai Lamirat da Jarumi Salmanu suka miƙe tsaye suna masu ƙurawa Sarki Taryan idanu cikin tsananin mamaki. To masu sauraro, a nan littafi na shida ya ƙare, yanzu kuma za mu shiga littafi na bakwai ba tare da ɓata lokaci ba. Lokacin da Gimbiya Lamirat ta ji abin da Sarki Taryan ya faɗi, sai ta kamu da tsananin mamaki gami da tsoro. Cikin sanyin jiki da sanyin murya ta dube shi tana mai risinawa ta ce, "Ya shugabana, me kake tunanin ina kullawa dangane da mahaifina, kuma menene yasa ka biyo mu nan?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Taryan ya yi ajiyar numfashi, sannan ya dube su duk su biyun ya yi guntun murmushi ya ce, "Na sani cewa yanzu kin san dalilin da yasa mahaifinki ya tsani Jarumi Imhal har yake son ya kawar da shi, don haka baki da burin da ya fi ki sanar da Jarumi Imhal komai domin ya ɗauki fansa a kansa. To ki sani cewa yin hakan a gare ki shine babban kuskuren da zaki nadamar aikata shi a rayuwarki. Shawarar da zan baki ita ce ki bar wannan al'amari a cikin ranki har abada. Idan har ma Jarumi Imhal zai san wannan sirri, to ya sani a wata hanyar, amma ba ta ke ba. Shawarata ta biyu da zan baki ita ce, kada ki kuskura ki bari mutane su gane cewa kina nan a raye, ba a kashe ki ba a filin gasa, domin idan aka sani kin lalata wannan gasa kenan har abada, saboda mutane za su daina sonta da sha'awarta. Dangane da tambayar ki ta biyu kuwa, ba wani abu bane ya sa na biyo ku nan ba sai saboda na gana da bakon Jarumi Salmanu." Ko daga mafaɗin hakan sai Sarki Taryan ya dubi Jarumi Salmanu cikin murmushi. Cikin biyayya Jarumi Salmanu ya risina ya yi gaisuwa ga Sarki Taryan, sannan ya taho gare shi suka koma gefe ɗaya suka tsaya. Tsayuwarsu ke da wuya sai Sarki Taryan ya dube shi cikin natsuwa ya ce, "Ya kai wannan babban jarumi mai ban al'ajabi, kai sani cewa Jarumi Imhal ne babban abin dogaro na a cikin wannan gasa ta kambun jarumtaka na duniya. Amma a yanzu na sauya shawara, kai ne gwanina, domin na tabbatar da cewar kai ne za ka lashe wannan gasa." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Jarumi Salmanu, ya dubi Sarki Taryan cikin alamun rashin yarda ya ce, "Ya kai wannan sarki, kai kuwa menene dalilin da ya sa ka zaɓe ni a matsayin gwaninka, alhalin akwai alamun cewa tsakanin Sarki Gurzalu da Jarumi Imhal ne za a sami zakaran wannan gasa? Ta yaya ni da baka taɓa ganina ba sai yau, kuma baka ga iyakar juriyata ba da iyakar jarumtakata ba, za ka ce ka zaɓe ni a matsayin gwaninka? Ina mai baka shawara akan cewa ka sauya gwani. Idan ma hasashe kai a kaina ko kuma tsafi ne ya sanar da kai hakan, to ka saki reshe ne ka kama ganye." Ko da jin wannan batu sai Sarki Taryan ya bushe da dariya, sannan ya ce, "Ya kai jarumin jarumai, kai sani cewa makaho baya cewa a yi wasan jifa face ya taka hoge. Ni na san wani al'amari ɓoyayye a tare da kai wanda kake zaton ban sani ba. Kada ka damu, lokaci ne zai bambance mana komai. Yanzu dai ina son ka sani cewa ba zai yiwu a ci gaba da gasa tsakanin Sarki Gurzalu da Jarumi Imhal ba sakamakon raunin da ke jikinsu. Dole ne su yi jinya ta 'yan kwanaki, don haka kai ne za ka ci gaba da ɗebe wa 'yan kallo kewa ta hanyar ci gaba da wasa har izuwa lokacin da za su sami lafiyar jikinsu su yi wasan ƙarshe a tsakaninsu. In ya so Wanda ya yi nasara kai ne abokin gwaminsa. Yake Gimbiya Lamirat, ki sani cewa kin kamu da tsananin son jarumi Imhal a yanzu kamar yadda shi ma ya kamu da tsananin son ki. To ki sani cewa ‘'yata Gimbiya Shumaira a yanzu haka tana kwance a cikin mugun yanayi saboda tunanin cewa jarumi Imhal ya rasa rayuwarsa, saboda ita ma ta kamu da tsananin sonsa fiye da ke. Ina mai roƙonku alfarma ku bani jarumi Imhal na tafi da shi domin ‘'yata ta gan shi, don kada rayuwarta ko lafiyarta ta salwanta. Ko da Sarki Taryan ya zo nan a zancensa, sai jikin Gimbiya Lamirat da jarumi Salmanu da Najib ya yi sanyi. Suka dubi junansu suka yi shiru, aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai jarumi Salmanu ya dube ta ya ce, "Ba mu da wani zaɓi a yanzu wanda ya fi mu miƙa Imhal ga sarki domin mu ceci rayuwar ‘'yarsa." Da jan haka sai Gimbiya Lamirat ta murtuƙe fuskarta ta dubi Salmanu a fusace ta ce, "Ta yaya kake zaton cewa zan iya haƙura da jarumi Imhal a yanzu, alhalin na san cewa shi ne kaɗai ɗan uwana da ya rage a duniya? Idan har akwai abin da zai iya raba ni da Imhal a yanzu, ba zai wuce takwabi ba." Tana gama faɗin hakan sai ta zara takwabinta ta fuskanci jarumi Salmanu da Sarki Taryan ta ce, "Ku kashe ni idan kuna so ku raba ni da ɗan uwana, kamar yadda ubana ya ha'ince ni ya raba ni da shi tsawon shekaru, kuma ya sa na zama babbar abokiyar gabarsa." Nan take hawaye ya zubo wa Gimbiya Lamirat, kuma hannunta mai riƙe da takwabin ya kama karkarwa. Al'amarin da ya karya zuciyar jarumi Salmanu da ta Sarki Taryan kenan, suka kamu da tsananin tausayinta. Kawai sai jarumi Salmanu ya miƙa hannunsa ya karɓe takwabin Lamirat, sannan ya dube ta a nitse cikin alamun tausayawa ya ce, "Ya ke Gimbiya, kin sani cewa inda so nake na cutar da ke, da ba zan ceci rayuwarki ba daga sharrin wannan macijiya da take son hallaka ki a cikin kogi. Ki kwantar da hankalinki, na yi miki alkawarin cewa ko mahaifinki ya gane cewa yanzu kin san jarumi Imhal a matsayin ɗan uwanki, ba zan bari ya sake raba ku ba." Sa'ad da Gimbiya Lamirat ta ji wannan batu sai hankalinta ya kwanta. Nan take jarumi Salmanu ya ɗauki jarumi Imhal ya ɗora shi a kan dokin Sarki Taryan gaba ɗaya tamkar ya ɗora gawa, domin ko alamar rai babu a tare da shi. Nan dai duk su ukun suka hau dawakansu suka juya da baya suka durfafi hanyar da za ta mayar da su cikin birnin. Wannan shine abin da ya faru ga su Gimbiya Lamirat bayan an yi gasar kambun jarumta tsakanin Sarki Gurzalu da jarumi Imhal. Al'amarin Sarki Gurzalu kuwa shi ma bai farfaɗo daga dogon suman da yi ba sakamakon sukar da takwabin jarumi Imhal ta yi masa ba, sai bayan likitansa ya gama yi masa aiki da nisan sa'a 3. Ko da ya buɗe idanunsa ya tsinci kansa a kwance cikin masaukinsa na gidan Sarki Taryan, sai kawai ya ji ‘yarsa Gimbiya Lamirat ta faɗo masa a rai. Ai kuwa sai je zuciyarsa ta buga da ƙarfi, al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsa kenan. Ya rasa abin da ke masa daɗi, kuma ya ji banda son ganin Lamirat babu abin da yake so. Nan take ya yunƙura da nufin ya miƙe tsaye daga kan gadon da yake kwance, amma sai ya ji ya kasa sakamakon wani irin zafi da zogin da ya ji a gefen cikinsa. Bisa dole ya koma ya kwanta cikin tsananin takaici da baƙin ciki, saboda nan take ya tuno da duk abin da ya faru a filin gasar kambun jarumtaka tsakaninsa da jarumi. Bayan haka kuma sai tunanin ‘yarsa Gimbiya Lamirat ya sake faɗo masa zuciya. Cikin tsananin kaɗuwa da firgici Sarki Gurzalu ya ƙwala wa likitansa kira ya shigo cikin turakar. Da shigowarsa sai ya zube ƙasa bisa gwiwoyinsa yana mai amsa kira. Cikin ƙarfin hali Sarki Gurzalu ya dubi likitan ya ce, "Ina labarin sarkin yaƙi na, shin ya dawo ne daga birnin Kisra?" Likitan ya sake risinawa ga Sarki Gurzalu cikin biyayya ya ce, "Ya shugabana, ai tun da sarkin yaƙi ya tafi har yau bai dawo ba. Yau fa kwananka 3 a kwance cikin mugun hali, ba mu taɓa zaton cewa za ka tsira da rayuwarka ba." Ko da jin wannan batu sai hankalin Sarki Gurzalu ya sake dugunzuma fiye da koyaushe. Ya juyo da kansa da ƙyar ya dubi likitan ya ce, "Yanzu tsawon wane lokaci kake ganin cewa zan iya ɗauka kafin na warke har na ci gaba da wannan gasa?" Sada likitan ya ji wannan tambaya sai ya sunkuyi da kansa ƙasa cikin alamun damuwa da fargaba ya ce a cikin murya mai sanyi, "Ya shugabana, tun da na fara aikin likitanci ban taɓa ganin mutumin da ya sami irin wannan rauni naka ba har ya tsira da rayuwarsa face kai kaɗai. Takwabin da jarumi Imhal ya soka maka a gefen cikinka sai da ta ɓullo ta gadon bayanka, kuma kai ma Haka ka soke shi, amma na sami labarin cewa shi ma ya tsira da rayuwarsa. Ina mai tabbatar maka da cewar aƙalla sai ka yi kwana 60 a kwance kana jinya, sannan za ka iya miƙewa tsaye har ka iya tafiya. Ko da likitan ya zo nan a jawabinsa, sai zuciyar Sarki Gurzalu ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone saboda tsananin baƙin ciki. Bai san sa'ad da hawayen takaici ya zubo masa ba. Ya dubi likitan ya ce, "Yanzu shi kenan kana nufin ba zan iya ci gaba da wannan gasa ba kenan har a kammala ta?" Ko da likitan ya ga hankalin Sarki Gurzalu ya tashi ainun, sai ya ce, "Ka kwantar da hankalinka ya shugabana, domin kuwa shi ma abokin gabar taka Imhal bai isa ya ci gaba da yin wannan gasa ba, tunda shi ma yana ɗauke da irin raunin da ke jikinka, kuma komai saurin warkewarsa da kyan jikin nasa sai ya kwana aƙalla 30 a kwance yana jinya." Kurjin wannan batu sai zuciyar Sarki Gurzalu ta yi ɗan sanyi kaɗan, har yi ɗan guntun murmushi na mugunta ya ce, "Ni kam gwara a ce na mutu da dai wannan yaro Imhal ya lashe wannan gasa alhalin ina raye kuma ina ji ina gani. Ya kai babban likita, abin da nake so da kai shine duk yadda za ka yi ka haɗa baki da likitocin Sarki Taryan domin a sa wa jarumi Imhal guba a jikinsa wacce za ta zamo sanadin ajalinsa. Kuɗi ko nawa kake buƙata zan bayar, kuma idan aka yi nasara a birnin Kisara ba za a taɓa samun attajiri kamar ka ba." Ko da jin wannan batu sai jikin likitan ya kama karkarwa saboda tsananin murna. Muryarsa na rawa ya ce, "Ya shugabana, ai kuwa duk yadda zan yi na ga wannan buƙata taka ta biya zan yi ta kowane hali." Sarki Gurzalu ya yi ɗan guntun murmushi na farin ciki, sannan ya kira sunan wani babban hadimi nasa kuma amintaccensa wanda ake kira Sahalu. Sahalu na tsaye a ƙofar turakar da Sarki Gurzalu ke kwance, sai ya ji kira. Nan da nan ya faɗa cikin turakar da sauri ya zube ƙasa a gabansa yana mai amsa kira. Sarki Gurzalu ya dubi Sahalu ya ce, "Aiki biyu nake son ka yi mini yanzu. Da farko ina son ka tashi dakaru 40 daga cikin dakarunmu da suka rage a nan birnin su garzaya zuwa can birni na domin su jiyo mini labarin sarkin yaƙi, kuma su gano mini halin da ‘yata Gimbiya Lamirat ke ciki, domin na tabbatar da cewar tana nan tsare a cikin gidan sarautata kamar yadda na bayar da umarni. Lallai waɗannan dakaru su hanzarta dawowa kafin a kammala gasar nan ta kambun jarumtaka. Aiki na biyu da za ka yi shine yanzu ka bai wa likita dinari 700,000 domin ya je ya fara gudanar da babban aikin da na bashi." Ko da jin wannan umarni sai hadimi Sahalu ya risine ce, "An gama ya shugabana." Nan take Sahalu ya miƙe tsaye ya fice daga cikin turakar, likita na biye da shi. Fitar su ke da wuya sai kuyangin Sarki Gurzalu guda uku suka shiga cikin turakar suka shiga aikinsu na yi masa hidima. Ko da Sarki Gurzalu ya ga yadda ake shirya masa abinci, shimfiɗarsa da kuma ƙawar da ke cikin ɗakin, duk da cewa yana cikin wannan hali na jinya, sai ya bushe da dariyar murna a cikin yana mai cewa, "Hakika duk wanda bai ɗanɗani mulki ba a cikin wannan duniya to bai san daɗin duniyar ba, kawai dai rakiyar wasu ya zo a cikinta." Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Gurzalu da likitansa da suka yi tattaunawar sirri. Al'amarin su Sarki Taryan kuwa lokacin da suka iso cikin gari, sai ya dubi jarumi Salmanu da Gimbiya Lamirat ya ce, "Ku tafi zuwa masaukinka, kuma ke Gimbiya ki ci gaba da ɓoye fuskarki, kada ki kuskura wani ya shaida ki har izuwa ranar da za a kammala wannan gasa." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Gimbiya Lamirat, ta dubi Sarki Taryan ta ce, "Wai shin akan wane dalilin zan ci gaba da ɓoye kaina alhalin ma yanzu shi mahaifin nawa ta kansa yake, babu tabbacin ma zai iya tsira da rayuwarsa? Ai ni burina kawai yanzu shine na je mu yi gaba da gaba da shi, na gaya masa duk irin mugayen abubuwan da ya shuka a rayuwarsa da kuma irin tsananin ƙiyayyar da nake yi masa a yanzu, in ya so mu yaƙi juna ni da shi." Ko da Sarki Taryan ya ji wannan batu na Gimbiya Lamirat sai ya tuntsire da dariya, al'amarin da ya yi matuƙar baiwa jarumi Salmanu da Gimbiya Lamirat mamaki kenan. Suka tsaya suna duban Sarki Taryan. Lokaci guda Sarki Taryan ya murtuke fuskarsa kamar wanda aka aiko masa da saƙon mutuwa ya ce, "Ya ke Lamirat, ina son ki sani cewa duk wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi, kuma ko da zai je ƙasa to fa gawarsa ma a bar tsoro ce kuma a bar shakka ga duk dabbobin daji.
Mahaifinki tsohon makiri ne, masanin tuggu da makirci, kuma wanda ba shi da imani da tausayi ko kaɗan. A yanzu hakan da yake kwance zai iya haddasa masifar da za ta sa gaba ɗaya duniyan nan ta hautsine. Don haka ni kaina ina shakkarsa. Ni dai yanzu burina da kwanciyar hankalina kawai shine ya amince cewar ya janye batun ci gaba da wannan takara ta kambun jarumta. Ya tafi birninsa domin ƙarasa jinyar da yake yi. Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zubo wa Gimbiya Lamirat ta ce, "Ni kuwa burina shine mahaifina ya rasa rayuwarsa a cikin wannan gasa da ake yi, domin ban ga amfanin rayuwar tasa ba a doron ƙasa a matsayinsa na azzalumi kuma maci amanar da ya kashe ɗan uwansa na jini saboda kawai ya hau karagar mulki." Sada Sarki Taryan ya ji wannan batu daga bakin Gimbiya Lamirat sai ɗan guntun murmushi ya ce, "Haba Gimbiya, ai naka naka ne har abada. Komai irin mugun halin mahaifinki, ai baki isa ki cire jininsa daga cikin naki ba. Mahaifinki ba zai mutu a filin daga ko a cikin gwagwarmaya ba, don haka ma ki daina tunanin cewa zai mutu a cikin wannan gasa. Ina mai tabbatar miki da cewa in ba don baya tare da gurinsa na tsafi ba a yanzu, da tuni ma ya daɗe da zama zakaran wannan gasa. Ba wani ne ya sace masa wannan gurin tsafi nasa ba face Muzaira, ƙanwar mahaifiyar Jarumi Imhal, wacce ita ce kaɗai ta rage daga cikin zuri'ar tasu." Ko da jin wannan batu sai mamaki da murna suka sake turnuƙe Gimbiya Lamirat. Ta dubi Sarki Taryan cikin zaƙuwa da damuwa ta ce, "Yanzu a ina zan ga Muzaira kuwa?" Sarki Taryan ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ai kin tambaye ni abin da ban sani ba, saboda a halin yanzu babu wanda zai iya sanin inda take saboda ƙarfin sihirin gurin tsafin da ke jikinta. Mutum ɗaya ne kacal zai iya gano hakan, kuma ba wani ba ne wannan mutumin face mahaifin naki. Kuma shi ɗin ma sai idan ya shiga ɗakinsa na sihiri da ke can birninku ya yi bincike. Abin da na sani kawai shine Muzaira tana tare da mu a koyaushe, domin ba za ta yarda ta yi nisa da mu ba, tunda ta san halin da Jarumi Imhal ke ciki." Sarki Taryan ya dubi Jarumi Salmanu cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai wannan baƙon jarumi mai abin al'ajabi, yanzu kuwa tsawon wani lokaci Imhal zai shafe yana yin wannan barci? Ka sani cewa ba ni da wani buri wanda ya fi na ga ya dawo cikin hayyacinsa domin na kai shi wajen ‘yata ta gan shi a raye, saboda hakan ne kaɗai abin da zai ceto rayuwarta." Ko da jin wannan batu sai zuciyar Gimbiya Lamirat ta buga da ƙarfi sosai, ta ji ta kamu da tsananin kishi. Jarumi Salmanu ya numfasa ya ce, "Ai da izinin Ubangiji na nan da kamar tsawon sa'a 3 kacal Imhal zai farka daga barcin da yake yi, kuma insha Allahu zai sami lafiyar da zai iya miƙewa har ya taka ƙafafunsa." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Taryan da Gimbiya Lamirat. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, Salmanu da Gimbiya Lamirat suka yi wa Sarki Taryan sallama suka tafi zuwa nasu masaukin. Shi kuma sai ya nufi hanyar da za ta kai shi fadarsa ɗauke da Jarumi Imhal a gaban dokinsa. Ni kuma sai na koma turakar Gimbiya Shumaira. Gimbiya Shumaira na kwance a kan gado a cikin turakarta tana ta faman share barci mai nauyi sakamakon maganin barcin da likita ya bata ta sha. Kuyanginta sun kewaye ta a zazzaune, dukkaninsu fuskokinsu na nuna alamun damuwa da fargaba, sai kawai suka ga ta miƙe zaune zumbur a firgice kamar wace ta farka daga yin mugun mafarki mai ban tsoro. Abin da ta fara ambata a bakinta shine sunan Jarumi Imhal. Koda ta duba ko ina da ina a cikin turakar tata ta fahimci a inda take, sai ta sauka daga kan gadon nata da sauri kuma a ɗimauce da nufin ta rufa waje. Kawai sai ta ga an turo ƙofar ɗakin nata an shigo. Ba wani ba ne ya shigo ba face mahaifinta Sarki Taryan, fuskarsa cike da annuri. Shumaira ta ƙarasa gare shi da gudu ta rungume shi tana mai fashewa da kuka ta ce, "Ina masoyina Imhal, shin ya mutu ne ko kuwa tuni ma an binne gawarsa?" Sada Sarki Taryan ya ji wannan tambaya sai ya janye jikinsa daga cikin na Shumaira, ya sa hannu ya share hawayen sannan ya ce, "Kwantar da hankalinki ya ke ‘yata, ina mai yi miki albishir da cewar masoyinki Jarumi Imhal na nan a raye, kuma nan da cikar tsawon sa'a 2.5 ma zai farka daga barcin da yake yi har ya iya miƙewa tsaye ya yi tafiya da ƙafafunsa." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya mamaye Gimbiya Shumaira, ta dubi Sarki Ta ce, "Maza ka kai ni inda yake na gan shi da idanuna domin na samu kwanciyar hankali." Sarki Taryan ya ce, "Haba yaki ‘'yata, me kike ci na baka na zuba? Ai kamata yi dai ki yi haƙuri har ya farka daga barcin tukunna. In son samu ne, tunda yana ɗauke da babban rauni a jikinsa." Gimbiya Shumaira ta ce, "A gaskiya zuciyata da jikina ba za su iya ɗaukar wannan haƙuri ba har na tsawon sa'a 2.5. Ya kai abbana, ina roƙonka da ka hanzarta kai ni wajen abin begena, domin idan ban gan shi ba yanzu zan iya shiga cikin wani halin mara daɗi." Ko da jin haka sai Sarki Taryan ya gyaɗa kai cikin alamun damuwa ya ce, "Shikenan, zo mu je na kai ki inda yake." Nan take Sarki Taryan ya kama hannun Gimbiya Shumaira ya ja ta suka fice suka nufi wata hanyar daban a cikin gidan sarautar. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka iso wani babban ɗaki na musamman inda aka saba saukar manyan baƙi. Shi dai wannan ɗaki an keɓe shi ne a wuri daban inda ba kowa ne ya san da shi ba, hatta kuwa da yawan hadiman gidan. Kusan shi ne ɗaki na ƙarshe a cikin gidan sarautar, kuma sai an ƙure wani dogon lungu mai duhu sannan za a iso wani babban fili inda ɗakin yake. Da isowarsu ƙofar ɗakin sai suka iske dakaru sama da guda 300 sun kewaye ɗakin don tabbatar da tsaro. Ko da dakarun suka ga Sarki Taryan tare da ‘yarsa Gimbiya Shumaira sai suka risina suka kwashi gaisuwa kuma suka dare da sauri suka ba su hanya. Kai tsaye Sarki Taryan da Shumaira suka kunna kai cikin ɗakin. Sai da suka ratsa ta cikin wani ƙaton falo sannan suka shiga cikin ɗakin da jarumi Imhal ke kwance. Shumaira na sa ƙafarta guda cikin ɗakin sai ta hango jarumi Imhal kwance a kan gado yana ta faman share barci, ga alamar numfashi a kan ƙirjinsa. Nan take ta ji wani irin ɗumbin farin ciki ya lulluɓe ta. Har ta yunƙura za ta juya da baya tunda hankalinta ya kwanta, sai ta ji jarumi Imhal ya fara sambatun mafarki. Cikin hanzari ta juyo da baya ta nufi kan gadon da yake kwance, sai da ta iso kansa sannan ta zauna a kan gefen gadon dab da shi, sannan ta kara kunnenta dab da bakinsa domin ta ji abin da yake faɗi, sakamakon cewar yana magana ne a hankali. Ko da ta ji kalmar da yake ambata sai zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske, hankalinta ya dugunzuma ainun kuma ta kamu da tsananin baƙin ciki, bata san sa'ad da hawayen takaici suka zubo mata ba. Sarki Taryan da ke tsaye sai shi ma hankalinsa ya tashi sakamakon ganin halin da ‘yarsa ta shiga. Bisa wannan dalili ne shi ma ya ƙaraso dab da jarumi Imhal ya sunkuyo daidai kansa ya kara kunnensa. Kawai sai ji Imhal baya ambaton komai face sunan Gimbiya Lamirat. Yana haɗa idanu da Shumaira sai ta fashe da kuka, sannan ta miƙe tsaye ta rungume shi tana mai cewa, "Ya kai abbana, yanzu ina zan sa raina na ji daɗi tunda ba ni da gurbi a cikin zuciyar wanda nake bege dare da rana?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Taryan ya kamu da tsananin tausayin ‘yarsa Gimbiya Shumaira, ya ƙara ƙanƙame ta a ƙirjinsa kuma ya shiru ya ma kasa cewa komai. Kawai sai ya janye ta suka juya da baya suka fice daga ɗakin. Ni kuma Najib ko da ganin abin da ya faru sai na fice daga cikin ɗakin. Lokacin da jarumi Salmanu da Gimbiya Lamirat suka isa masaukinsu, wato gidan da suka karɓi haya tun daga ranar da suka iso birnin, sai kowannensu ya tsaya a ƙofar ɗakinsa ya kasa shiga. Al'amarin da ya baiwa kowannensu mamaki kenan, ba tare da Salmanu ya dubi fuskar Lamirat ba ya ce, "Kina da wata magana ne da kike son ki yi min?" Ko da jin wannan tambaya sai Lamirat ta yi murmushi ta ce, "Ai kai ma ka sani cewa ina da maganganu da yawa, to amma tun da yanzu magariba ta yi, me zai hana mu je mu huta tukunna har ma ka yi ibadarka, in ya so sai na zo ɗakinka mu zauna mu tattauna." Ko da jin haka sai Salmanu ya girgiza kai ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba, duk abin da zai sa mu kaɗaita ba zan yarda da shi ba domin karya dokar addinina ne. Sai dai ki bari bayan na kammala 'yan ayyukana na fito harabar gidan nan." Lamirat ta yi murmushi ta ce, "Shikenan, ba matsala." Tana gama faɗin hakan sai ta shige cikin ɗakin nata, shi ma bai tsaya ɓata wani lokaci ba, sai ya kunna kai ya zuwa cikin ɗakin nasa. Sai da jarumi Salmanu ya yi sallar isha kuma ya kammala 'yan addu'o'insa sannan ya fito daga cikin ɗakin nasa. Da fitowarsa cikin harabar gidan sai ya hango Gimbiya Lamirat zaune a can nesa kaɗan Kusa da bakin wani ƙaramin lambu mai ɗauke da 'yan shuke-shuke. Cikin natsuwa Salmanu ya ƙarasa inda Lamirat take, ya zauna da aƙalla tazarar taku 3, sannan ya numfasa ya ce, "Ya ke wannan 'yar sarki, me kike ɗauke da shi a cikin ranki wanda kike son ki bayyana mini?" Sada Lamirat ta ji wannan tambaya sai ta gyaran murya sannan ta ce, "Da farko dai ina son na baka shawara ne akan wannan gasa da ka shiga ta kambun jarumtaka. Ina so ka sani cewa yanzu ne fa za ka sami maƙiya irin waɗanda za su bi kowace irin hanya don ganin sun sami nasara a kanka kuma su ga bayanka. Ba komai ne ya janyo hakan ba face yanzu ne wannan gasa za ta ƙara tsamari da tsawo tunda jaruman gasar sun yi ragas, wato Sarki Gurzalu da Jarumi Imhal, kuma sun kwanta jinya. Babbar matsalar ita ce yanzu ba mu san hukuncin da alƙalan gasar za su yanke ba. Shin an kori gasar su Sarki Gurzalu kenan ko kuwa za a ba su dama ne har su gama jinyarsu su ci gaba da wasan?" Ko da jin wannan batu sai Salmanu ya yi murmushi ya ce, "Dangane da batun sababbin maƙiya da zan yi a cikin wannan gasa, ko kaɗan ba na tsoron su saboda na dogara da Ubangijina kuma na san cewa zai kare ni daga dukkan sharrinsu. Abin da ban gane ba shine dangane da matsayin su Jarumi Imhal a cikin gasar, kuma kamata yi a ce mun yi wa Sarki Taryan wannan tambaya. Abin da nake so da ke shine ki ci gaba da zama a kan matsayinki na shugabata wadda ta kawo ni wannan gari, tun da dai babu wanda ya san sirrinki face Sarki Taryan. Abu ɗaya da nake zargin zai iya faruwa shine Jarumi Imhal zai riga Sarki Gurzalu samun lafiya, kuma koyaushe zai iya miƙewa ya ci gaba da yin wannan gasa. Ko ma dai menene zai faru, yanzu ba mu da abin yi face sa ido da jiran lokaci." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Jarumi Salmanu ya miƙe tsaye ya tafi zuwa ɗakin da aka yi masa masauki, ya shige zuwa ciki ya turo ƙofa ya rufe, ya bar Gimbiya Lamirat zaune a wajen tana tunani. Sai da ta shafe 'yan daƙiƙu a cikin wannan hali sannan ita ma ta miƙe ta nufi ɗakin nata ta shige tare da turo ƙofa. Ni kuma ko daga nan haka sai na tashi na koma turakar Sarki Gurzalu. Sarki Gurzalu na zaune a kan gado, kuyangi biyu na tallafe da bayansa, ɗaya kuma na zaune a gabansa, tana ba shi ruwan magani a cikin wani jan kofi na zinare. Sai ga wani hadimi nasa ya shigo. Hadimin ya zube ƙasa cikin biyayya, kansa na sunkuye ce, "Ya shugabana, Sarki Taryan ne ya zo domin ya duba ka." Ko da jin wannan batu sai fuskar Sarki Gurzalu ta faɗaɗa da murmushi ya ce, "Maza a buɗe masa ƙofa ya shigo." Nan take hadimin ya miƙe tsaye ya juya ya fice. Jim kaɗan sai gashi ya dawo, Sarki Taryan na biye da shi. A wannan lokaci kuyangin sun kwantar da Sarki Gurzalu a kan gadon suna ɗan gyara masa shimfiɗarsa. Ko da shigowar Sarki Taryan cikin turakar sai kuyangin suka fice da sauri. Sarki Taryan ya ƙarasa dab da gadon ya zauna a gefe ya ƙora wa Sarki Gurzalu idanu cikin alamun tausayawa ya yi masa sannu sannan ya ce, "Ya kai abokina, yanzu me ka yanke wa kanka hukunci akan wannan gasa?" Sada Sarki Gurzalu ya ji wannan tambaya sai ya yi murmushi mai nuna rashin gazawa ya ce, "Likitana ya gaya mini cewa aƙalla sai na shafe wata 3 a kwance ina jinya sannan zan sami ƙarfin jikina. Abin da nake so yanzu shine nan da cikar sati 2 zuwa 3 zan koma birnina domin ba zan iya yin jinyar wata 3 a nan ba. Amma lallai bayan na warke zan dawo domin na yi gumurzun ƙarshe da Jarumi Imhal. Ina son ka sa a ci gaba da wannan gasar har izuwa tsawon wannan lokaci, kuma ko bana nan ka aika mini da saƙon gumurzun wannan baƙon jarumi da Imhal." Sada Sarki Gurzalu ya zo nan a zancensa sai Sarki Taryan ya bushe da dariya ya ce, "Ai babu wata dama da za ta sa Jarumi Imhal da wannan baƙo su haɗu a filin gasa face bayan kai da Imhal kun sake kafsawa, wanda ya nasara cikinku shine zai kafsa da baƙon jarumi, domin haka dokar wasan take." Ko da jin wannan batu sai Sarki Gurzalu ya kamu da matuƙar farin ciki, ya yi wani guntun murmushi na murna sannan ya ce, "Ashe kenan dai burina zai cika akan Imhal." Da jan haka sai Sarki Taryan ya sake bushewa da dariya a karo na biyu ya ce, "Ya kai abokina, yanzu kana nufin ka ce nan da cikar kwanaki 14 ko 21 manzon da ka tura zuwa birninka domin ya gano maka labarin ‘yarka Lamirat ya dawo kenan? Kuma A sannan ne za ka ɗauki matakan da ya kamata ka ɗauka a kanta? Ko da jin wannan tambaya, sai Sarki Gurzalu ya kaɗu ainun kuma ya kamu da tsananin mamaki bisa yadda aka yi Sarki Taryan ya san wannan al'amari nasa wanda ya shirya a sirrance ba tare da wani ya gani ko ya ji ba. Kawai sai Sarki Gurzalu ya yunƙura cikin matuƙar ƙarfin hali, duk da cewa yana jin tsananin zogi da raɗaɗin ciwon da ke jikinsa. Take ya dubi Sarki Taryan ya bushe da dariya. Lokaci guda kuma ya turɓuna fuska ya ce, "Ya kai abokina, ka yi sani cewa zai fi kyau mu daina sa ido a kan junanmu domin kowa ya gabatar da lamarinsa yadda yake so. Kamar yadda ka tura dakarunka a ɓoye cikin ɓatar da kama suka duba gawar ‘yata don su tabbatar da cewar ta mutu, da kuma yadda a yau ɗin nan ka bi bayan baƙon jarumi da Gimbiya Lamirat domin ka karɓo jarumi Imhal a hannunsu. Babu abin da ban gani ba a jikin bangon ɗakin nan da ƙarfin sihirin tsafi. Kaga kenan bana buƙatar dawowar ɗan aikina daga birnina. Na san cewa ‘yata tana nan a cikin birninka tare da jarumi Salmanu, kuma na san cewa a duniya yanzu babu abin da ta tsana sama da ni, don ta sami labarin yadda aka yi na hau kan karagar mulki bayan na kashe ɗan uwana mahaifin jarumi Imhal. Na sani cewa ba zan haɗu da ‘yata ba, domin a yau ɗin nan zan bar birninka na tafi zuwa nawa birnin. Saƙon da za ka gaya wa ‘yata shine cikin biyu ta zaɓi ɗaya, ko dai ta haƙura da jarumi Imhal ta zaɓe ni, ko kuma ita da jarumi Imhal ɗin su rasa rayuwarsu gaba ɗaya. Sannan kai ma jan kunnen da zan yi maka guda ɗaya ne. Kamar yadda na kawo maka jarumi Imhal da hannuna na sa ka tsare shi a cikin gidan sarautarka, to ka bani kayana na tafi da shi, ko kuma ka aika mini da shi bayan ya sami lafiyar jikinsa, domin na mayar da shi cikin kurkukuna mai ɗauke da masifaffiyar rijiyar nan ta gaba dubu. Ba zan fito da shi ba har sai a ranar da ni ma na warke sosai, sannan mu dawo ƙasarka mu yi gumurzun ƙarshe ni da shi na kambun jarumta. Idan kuma kana ganin cewa za ka ci amanata ko za ka yaudare ni ko kuma za ka iya cutar da ni, to mu zuba mu gani. Kai da kanka ka san cewa ni da kai kar ta san kar ne." Ko daga mafaɗin hakan sai Sarki Gurzalu ya koma ya kwanta a kan gadon ya juyar da fuskarsa can gefe ɗaya. Sarki Taryan ya miƙe tsaye yana ƙyalƙyale dariya, amma mai ɗauke da yaƙi saboda tsananin mamakin jin abin da bai taɓa zato ba. Cikin jin izza da yarda da kai ya dubi Sarki Gurzal ya ce, "Ya kai abokina, kai sani cewa kai sarki ne kuma ni ma sarki ne, kuma Najib ma sarki ne. Babu yadda za a yi na so wani abu wanda zai kawo karyewarka ko hallakarka. Abin da nake so kawai na shaida maka shine kowane mutum yana iya yin kuskure a rayuwarsa, kuskuren da zai yi nadamarsa har izuwa ranar ƙarshe ta rayuwarsa. Kuskurenka guda ɗaya ne rak a rayuwa da ka aikata abin da ya janyo rugujewar soyayyar da ke tsakaninka da ‘yarka. Babbar matsalar kuma ita ce babu yadda za ka iya gyara wannan kuskure, kuma dole ne a ƙarshe a cikin mutum biyun nan ka kashe ɗaya. Ko dai ka kashe ‘yarka ko kuma ka kashe jarumi Imhal, amma ka sani cewa kashe kowanne daga cikinsu matsala ne. Idan ka kashe Imhal, tamkar ka ƙara rura wutar ƙiyayya ne tsakaninka da ‘yarka. Idan kuma ka kashe ‘yarka, shikenan, baka da sauran magaji a duniya. A matsayina na tsohon abokinka, shawara ɗaya zan baka. Ka gana da jarumi Imhal a sirrance, ka sanar da shi cewa kai ne ka kashe mahaifinsa da mahaifiyarsa da zuri'arta gaba ɗaya, kuma ya yi ƙoƙarin ɗaukar fansa a kanka idan zai iya, amma kana neman alfarma guda ɗaya a wajensa. Alfarmar kuwa ita ce duk yadda zai ya tanƙwara Lamirat ta janye gabar da take yi maka don kada ta mutu ko kai ka mutu da baƙin cikinta. A ƙarshe ina mai tabbatar maka da cewa zan riƙe amanarka na dawo maka da jarumi Imhal kamar yadda ka buƙata, amma ka iya takunka." Ko da Sarki Taryan ya zo nan a zancensa, sai Sarki Gurzalu ya juyo da fuskarsa da sauri, kuma a fusace ya daka wa Sarki Taryan tsawa yana mai tarar numfashinsa ya ce, "Ta yaya kake zaton zan iya neman wata alfarma a wajen bawana ina matsayin sarkinsa? Ka fice ka bani wuri, bana buƙatar wata shawara daga gare ka, domin baka biyo hanyar da zan iya aminta da kai ba." Ko da jin haka sai Sarki Taryan ya yi murmushi, sannan ya juya ya fice daga cikin turakar ransa a ɓace yana mai cewa a cikin ransa, Ai kowa ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Fitar Sarki Tiryan ke da wuya sai Sarki Gurzalu ya sake yunƙurawa ya miƙe zaune ya kira sunan ɗaya daga cikin kuyangin da ke kula da shi wacce ake kira Sahaira. Ya dube ta ce, "Maza ki je ki gaya wa sauran dakaruna cewa su yi sauri su yi shirin tafiya, lallai na ba su rabin sa'a kacal kowa ya gama kimtsawa." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Sahaira, ta dubi Sarki Gurzalu cikin alamun firgici da tsananin damuwa ta ce, "Haba ya shugabana, ya zaka ce mu yi tafiya alhalin kana cikin wannan hali? Ka yi haƙuri mana zuwa sa'ad da za ka ji ƙwarin jikinka." A fusace Sarki Gurzalu ya daka wa Suhaira tsawa, jikinta ya kama tsuma saboda tsananin tsoro. Ya ce, "Kin fi ni sanin halin da nake ciki ne? To ki sani cewa idan na ci gaba da zama a wannan gari kuma a cikin wannan hali zan iya rasa rayuwata." Ko da jin haka sai Sahaira ta miƙe da sauri ta fice daga cikin ɗakin. Tana fita ta fara yin kiciɓus da likitan sarki, ta sanar da shi umarnin da sarki ya bayar. Take hankalin likitan ya dugunzuma ainun, ya ɗimauce ya faɗa cikin turakar. Ita kuma Sahaira sai ta nufi inda dakarunsu suke da sauran 'yan uwanta hadiman Sarki Gurzalu. Likitan na shiga turakar ta Sarki Gurzalu ya ƙame kamar gunki saboda tsananin mamaki bisa abin da ya gani. Ba wani abu ya gani ba face Sarki Gurzalu a tsaye bisa ƙafafunsa biyu ya dogara sandarsa ta sarauta. A sanin likitan, ko Sarki Gurzalu zai iya jarraba miƙewa tsaye sai ya shafe aƙalla kwanaki 40 yana shan magani. Amma gashi kwana 3 kacal har ya fara iya miƙewar, duk da ya tabbatar da cewar ko kaɗan raunin da ke cikin nasa bai soma warkewa ba. Yanda Sarki Gurzalu ya ɗago kai ya yi arba da fuskar likitansa wanda ya yi tsuru-tsuru kamar a ce ƙyat ya fita da gudu saboda tsoro da mamaki. Sai ya yi murmushi ya dube shi ya ce, "Kwantar da hankalinka ya kai babban likita. Babu abin da zai same ka har mu isa birni na. Tabbas na san cewa babu alamar wani sauƙi a tare da raunin da ke jikina, amma ina so ka sani cewa na sami wannan sauƙi ne kawai ta hanyar amfani da ƙarfin sihirina, amma ba sauƙi ne na zahiri ba. Da wannan dama zan kiyaye dukkanin dokokin da ka kafa mini na rashin motsa gaban jikina har zuwa lokacin da ka bani umarni." Ko da jin wannan batu sai fuskar likitan ta faɗaɗa da murmushi na samun nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda yanzu ya tabbatar da cewar aikinsa ba zai ɓaci ba. Nan dai aka ci gaba da shirye-shiryen tafiya har aka kammala. Ba tare da ɓata wani lokaci ba kuwa aka sanya Sarki Gurzalu a cikin keken dokinsa. Kuyangi biyu suka shiga ciki don kula da shi. Shugaban dakarun nasa na gefen dama na keken dokin bisa dokinsa. A gefen hagu kuma likitansa ne a zaune. Sauran dakarun da suke yi wa Sarki Gurzalu rakiya a cikin wannan tafiya kuwa sun kai su 1,200. Don haka sai suka rabu gida biyu. Rabi suka tsaya a bayan keken dokin sarki, rabi kuma suna gaba. A haka suka kama tafiya har suka fice daga cikin birnin gaba ɗaya suka nausa zuwa cikin daji. Al'amarin jarumi Imhal kuwa, lokacin da ya farfaɗo daga dogon suman da yi, sai tsinci kansa a kwance a kan wani lumtsatsen gado cikin wani ƙasaitaccen ɗaki wanda babu abin da babu a cikinsa na jin daɗin duniya. A gefe ɗaya ga kayan abinci iri-iri a cikin kwanuka bisa wani tebur an jera gami da tambula na ruwa da ruwan inibi. Ko daga nan wannan al'amari sai jarumi Imhal ya kamu da matuƙar mamaki, domin shi a saninsa kamata yi idan ya farka ya tsinci kansa a cikin kurkukun da aka saba tsare shi. To yanzu menene dalilin da ya sa aka karrama shi aka kawo shi cikin wannan ɗaki na alfarma? Amsar da ya kasa baiwa kansa kenan. A daidai wannan lokaci ne ya ji wata irin azababbiyar yunwa ta kama shi, tamkar an yashe duk abin da ke cikin cikinsa. Ko da ya yunƙura domin ya miƙe tsaye ya tafi zuwa inda wannan teburin cin abinci yake, sai ya ji kamar zai mutu bisa tsananin zafi da zogin da ya ji a cikinsa. A firgice ya yaye rigar da ke jikinsa sama kuma ya koma kan gadon da sauri ya zauna. Nan take ya yi arba da babban raunin da ke gefen cikinsa wanda tuni an ɗinke shi. Imhal ya ɗaga kansa sama, take ya tuno da karon ƙarshe da ya yi shi da Sarki Gurzalu a sama, sa'ad da kowannensu ya sami nasarar sukar ɗan uwansa da takwabi. Ko da ya gama wannan tunani sai hankalin jarumi Imhal ya dugunzuma ainun, kuma zuciyarsa ta kama ta farfasa Saboda tsananin baƙin ciki. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine Gimbiya Lamirat. Wai shin da gaske ne cewar Gimbiya Lamirat ta mutu sakamakon gumurzun da suka yi shi da ita? Ta yaya ma za a ce ta mutu alhalin shi ya tabbatar da cewar bai kashe ta ba da hannunsa? Kai, abin fa akwai ruɗani a cikinsa. Tunda na ga hawaye na zuba a cikin idanun Sarki Gurzalu, lallai na tabbatar da cewa da Lamirat bata mutu ba, to babu abin da zai sa Sarki Gurzalu ya yi wannan kuka. Idan har Gimbiya Lamirat tana raye bata mutu ba, menene matsayina a wajenta? Idan har Sarki Gurzalu ya mutu sakamakon sukar da na yi masa da takwabina, lallai na tabbatar da cewa Gimbiya Lamirat za ta ƙara tsananta gaba da tsanata kenan a rayuwarta fiye ma da koyaushe sakamakon kashe mahaifinta. Imhal na cikin wannan tunani ne kwatsam sai ji an turo ƙofar ɗakin da yake an shigo. Ya ɗauko kansa da sauri ya yi arba da wanda ya shigo. Ba wani ne ya shigo ba face Sarki Taryan tare da jarumi Salmanu yana mai take masa baya. Ko da Imhal da Salmanu suka haɗa idanu, sai kowannensu ya kasa kau da kansa ga barin kallon ɗaya. Ba komai ne ya janyo haka ba face sun taɓa haɗuwa da junansu kimanin shekaru 3 baya, amma sai kowannensu ya kasa tuno inda suka taɓa haɗuwar. Har jarumi Najib ya buɗi baki zai tuna musu inda suka taɓa haɗuwa da juna, sai kawai Sarki Taryan ya ɗaga masa hannu. Cikin annuri da walwala, Sarki Taryan ya dubi jarumi Imhal ya ce, "Ya kai jarumin jarumai, ina taya ka farin ciki bisa tsira da kai da rayuwarka, amma babu wanda ya cancanci ka yi masa godiya face wannan baƙon jarumi da ke tare da ni, domin shi ne ya ceci rayuwarka, ya yi maka maganin da ni kaina na yi matuƙar mamaki saboda na cire tsammani za ka rayu." Ko da jin wannan batu sai fuskar jarumi Imhal ta faɗaɗa da murmushi. Nan take ya miƙa wa jarumi Salmanu hannu suka gaisa. Ba tare da sun saki juna ba sai Imhal ya ce, "Ina godiya mara adadi a gare ka ya kai wannan saurayi ma'abocin kyawu da kwarjini. Ina fatan wannan taimako da kai min ya zamo tubalin kafa sabuwar abota tsakaninmu. Kai kuwa menene dalilin da ya sa ka ceci rayuwata har kai mini magani?" Sada Salmanu ya ji wannan tambaya sai ajiyar numfashi sannan ya ce, "Da farko dai ba ni ne na cancanci ka fara yi wa godiya ba, Gimbiya Lamirat ya kamata ka yi wa." Ko da jin wannan batu sai jarumi Imhal ya kamu da tsananin mamaki ya ce, "Kana nufin ka ce akwai sa hannun Gimbiya Lamirat a cikin ceton rayuwata?" Jarumi Salmanu ya ce, "Kwarai kuwa, kuma ita ce ma ta sa na sa hannuna a kan ceton rayuwarka a lokacin da kuka yi ragas kai da mahaifinta Sarki Gurzalu. In ba don mun ɗauke ka ba daga filin gasar mun gudu zuwa cikin daji a filin gasar ba, da maƙiya ne ma za su ƙarasa hallaka ka saboda filin ya yamutse har 'yan kallo sun gwamutse a cikinsa." Ko da jin wannan jawabi sai jarumi Imhal ya ƙyalƙyale da dariyar farin ciki, duk da cewar dariyar na ƙara masa tsananin zogi da raɗaɗi na rauninsa. Kawai sai ya dubi jarumi Salmanu ya ce, "Ya kai abokina, yanzu kana nufin kenan ka ce Lamirat ta sauya ra'ayinta a kaina, ta daina gaba da ni?" Kafin Salmanu ya buɗi baki ya ce wani abu sai Sarki Taryan ya tara numfashinsa ya ce, "Ƙwarai kuwa, kuma a yanzu tana tsananin ƙaunarka fiye da komai a duniya, kamar yadda ‘'yata ma Gimbiya Shumaira ta kamu da tsananin son ka. Ni kaina yanzu alfarma ɗaya zan nema a wajenka, saboda ba na son lafiyar ‘'yata ko rayuwarta ta taɓu. Kada ka zamo mai wulaƙanta ta ko ka ƙyamace ta, ka lallaɓa ta a hankali ku rabu lafiya, tun da dama ta gane cewa zuciyarka ta karkata akan Gimbiya Lamirat." Sada Sarki Taryan ya zo nan a zancensa sai Imhal ya ji ya kamu da tsananin tausayin Gimbiya Shumaira saboda ya fahimci cewar son maso wani take yi. Cikin sanyin jiki da sanyin murya, jarumi Imhal ya dubi Sarki Taryan ya ce, "Na yi maka alkawari ba zan taɓa yin wani abu ba wanda zai cutar da ‘yarka Gimbiya Shumaira." Ko da jin haka sai murna ta kama Sarki Taryan. Shi kuwa jarumi Salmanu sai ya dafa kafaɗar Imhal ya ce, "Kada ka damu ya kai abokina, ni ma zan taimaka maka wajen ganin cewa Gimbiya Shumaira bata fuskanci wata matsala ba daga gare ka. Amma zan baka shawara guda ɗaya, daga yau har izuwa ranar da za ka bar garin nan, kada ka ce dole sai ka gana da Gimbiya Lamirat, saboda ka san cewa dole ne ta ci gaba da ɓoye kanta, tunda jama'ar gari da jaruman gasa suna kan matsayin cewa ta mutu."
Akwai sauran shawarwari waɗanda sarki zai baka yanzu. Zan rinƙa kawo maka ziyara har izuwa lokacin da za ka sami ƙarfin jikinka, ka iya miƙewa sosai har ka iya taka ƙafafunka. Ko da jarumi Salmanu ya zo nan a zancensa, sai ya koma gefe guda ya zauna. Shi kuma Sarki Taryan ya juya ya ɗauko wannan teburi mai ɗauke da kayan abinci ya kawo shi dab da inda jarumi Imhal ke zaune. Sannan shi ma ya zauna dab da Imhal ɗin a gefen gadon da yake kai, ya dube shi ya ce, "Ya kai jarumin jarumai, na sani cewa kana jin yunwa. Bisa haka ne na sa aka shirya maka wannan abinci, kuma ni ma ina jin yunwar, domin tun daga ranar da kuka fafata kai da Sarki Gurzalu ban sami damar cin abincin kirki ba. Lallai ina son mu ci wannan abinci tare domin mu sami damar tattaunawa akan muhimman maganganu." Ba tare da wata gardama ba sai jarumi Imhal ya sa hannunsa suka kama ci. Tsawon 'yan daƙiƙu masu yawa suna cin abincin, amma ɗayansu bai ce uffan ba, kuma kowannensu kansa na sunkuye. Can kamar haɗin baki sai suka ɗago kai gaba ɗayansu a tare, kuma lokaci guda suka dubi junansu. Ko da suka haɗa idanu sai zuciyar jarumi Imhal ta buga da ƙarfi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin ƙwalla a cikin idanun Sarki Taryan. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan. Ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, ina dalilin zubar wannan hawaye naka?" Sa'ad da Sarki Taryan ya ji wannan tambaya sai ya ajiye zuciya kuma ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Sannan ya ce, "Ya kai Imhal, ka yi sani cewa tun kafin na sami haihuwa nake ta fatan na sami haihuwar ɗa namiji, amma ban samu ba. Babu irin ƙoƙarin da ban yi ba akan hakan, amma sai buƙata ta ƙi biya. A ƙarshe ma sai bokaye suka tabbatar mini da cewa ‘ya mace zan haifa guda ɗaya jal a duniya, kuma daga kanta ba zan sake samun haihuwa ba. Bisa wannan dalili ne na yi bincike mara misaltuwa, ba don komai ba sai saboda sanin cewa ‘ya mace tana da rauni, ba lallai ba ne ta iya tafiyar da harkokin mulki ba kamar yadda ya kamata a bayan raina. A ranar da aka haifi Gimbiya Shumaira ban yi wani farin ciki ba, kuma ban soma jin ƙaunarta ba a cikin zuciyata ba har sai da ta kai shekaru 6 a duniya. Daga wannan lokaci ne na fara koyar da ita yadda ake tafiyar da harkokin mulki da sirrikan tsafi, amma ko kaɗan ba ta da sha'awa akan waɗannan abubuwa guda biyu. Shi ya sa ni takaici ainun. Kai, ina mai sanar da kai cewa har yau har gobe Gimbiya Shumaira ba ta damu da komai na duniya ba, kuma ban taɓa ganin ta so wani abu ba face kai a rayuwarta. A yanzu da nake cin wannan abinci tare da kai, sai na ayyana a zuciyata na ce, ina ma dai a ce kai ɗana ne na cikina wanda zai gaji karagar mulkina. Tabbas da na gama cika dukkanin burina na duniya. Babban abin baƙin cikina shine idan na mutu shikenan ɗaukakata da jarumtakata za su dusashe, tunda ba ni da ɗa namiji. Bisa wannan dalili ne ma yanzu na yanke shawarar na shiga cikin wannan gasa ta kambun jarumta a wannan karon. Ko da jin wannan batu sai hankalin jarumi Imhal ya dugunzuma kuma ya kamu da tsananin mamaki. Ya dubi Sarki Taryan cikin alamun damuwa ya ce, "Haba ya shugabana, yaya kai da ka fi kowa sanin illar wannan gasa za ka ce za ka shige ta, musamman a yanzu da baƙon jarumi Salmanu ya shigo ta?" Ko da jin haka sai Sarki Taryan ya yi murmushi ya ce, "Ai shi kaɗai ka sani, a jiya ma wasu baƙin jarumai sun zo daga ƙasashe huɗu, ɗaya daga birnin Farisa yake, ɗaya daga birnin Askar, na ukunsu kuma daga birnin Sumar, na huɗunsu kuma daga birnin Najeriya, wato jarumi Najib. Ni kam a iya yawona na duniya da kuma tsawon shekarun da na ɗauka ina shirya wannan gasa a birnina ban taɓa ganin jarumai irinsu ba." Cikin mamaki Imhal ya dubi Sarki Taryan ya ce, "Kana nufin ka ce baka taɓa ganin jarumai masu ƙirar sadaukantaka ba ne kamar su?" Sarki Taryan ya yi murmushi ya ce, "Ai ba haka nake nufi ba, abin da nake nufi shine ban taɓa ganin jarumai masu tsananin zafin nama da tsantsar jarumtaka ba irin tasu. Saboda na gansu sa'ad da suke motsa jini ne jiya da suka zo, ma'ana sun nuna irin jarumtakarsu a nan ƙofar gidan sarautata ta hanyar yaƙar junansu, domin kowannensu ya ga irin jarumtakar sauran. Kasancewar tafiya ta haɗo su tare tun daga birnin Farisa, ina mai tabbatar maka da cewa jama'ar gari ma sun tsinke da al'amarinsu." Ko da Sarki Taryan ya zo nan a zancensa sai jarumi Imhal ya yi murmushi ya ce, "Ai ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare. Idan akwai wani abu mafi muhimmanci da kake son ka sanar da ni ina sauraro, amma ni yanzu batun waɗannan baƙin jarumai da suka zo Ba zai taɓa firgita ni ba ko ya karyar min da zuciya. Sada Sarki Taryan ya ji wannan batu, sai ya ɗan shiru kamar ba zai ce komai ba. Sannan daga can ya numfasa ya ce, "Tabbas akwai magana mai matuƙar muhimmanci wadda nake son na gaya maka. Maganar da zan gaya maka kuwa ita ce, ka yi ƙoƙari ka gano asalinka da matsayinka, domin ta hakan ne kaɗai hanyar da za ka gane dalilin da ya sa ka tsinci kanka a cikin halin da kake ciki a yanzu. Kuma ta hakan ne za ka zaɓa wa kanka abin da kake ganin cewa zai fishe ka a rayuwarka." Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Tiryan ya miƙe tsaye ya juya zai fice daga cikin ɗakin. Amma sai jarumi Imhal ya yi sauri ya ce, "Ya shugabana, ka taimaka min ka gaya min yadda zan gano asalina da matsayina. Ga dukkan alamu ka san komai a kaina, ko kuma ka san wani abu a kan ‘yar uwata wacce ta taimake ni tun a lokacin da na fara yin wannan gasa ta kambun jarumta." Ko da jin wannan tambaya, sai Sarki Tare ya gyaɗa kai kuma ya juyo yana mai duban Imhal cikin murmushi ya ce, "Dukkanin jarumi na ƙwarai yana samun nasara akan dukkan abin da ya sa a gabansa. Babu abin da zai gagare ka muddin za ka zage damtsanka ka yi iya ƙoƙarinka. Ina ƙara tunatar da kai ka ci gaba da zamowa mai dakakkiyar zuciya wadda bata san tsoro ko fargaba ba. Idan ka yi hakan, za ka fita daga cikin kowane irin haɗari kuma za ka sami nasara a bisa dukkan abin da ka sa a gabanka. Shawara ta biyu, ko in ce ta ƙarshe, wacce zan baka ita ce, ka ja jarumi Salmanu a jikinka kuma ka yi amfani da shawarwarinsa." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Sarki Taren ya juya ya fice daga cikin ɗakin gaba ɗaya, ya bar su su biyu kacal, shi da jarumi Salmanu. Ko da fitar Sarki Taryan, sai jarumi Salmanu ya miƙe ya ƙaraso dab da Imhal ya zauna, sannan ya dafa kafaɗarsa suka fuskanci juna sosai ya ce, "Ya kai abokina, ka kwantar da hankalinka, domin na fuskanci cewar zuciyarka akwai imani da adalci. Inda a ce ma ka yi imani da abin da na yi imani da shi, da babu wani abu da za ka yi shakkarsa." Cikin mamaki jarumi Imhal ya dubi jarumi Salmanu ya ce, "Menene abin da ka yi imani da shi?" Jarumi Salmanu ya gyara murya, sannan ya sake duban jarumi Imhal cikin natsuwa ya ce, "Ni na yi imani da Allah wanda shine sarki guda ɗaya abin bauta. Shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da dukkan abubuwan da ke cikinsu, kuma shine ya halicci mutum da aljan ba don komai ba sai domin su bauta masa." Ko da jarumi Salmanu ya zo nan a zancensa, sai jikin jarumi Imhal ya yi sanyi kuma ya ƙura wa jarumi Salmanu idanu. Daga can ya kau da kansa ga barin kallon Salmanu tare da yin murmushi ce, "Sai yanzu na tuno da inda muka taɓa haɗuwa ni da kai." Carab sai Salmanu ya taru numfashinsa yana murmushi ya ce, "A dajin birninku muka taɓa haɗuwa a lokacin ina gabatar da addinina, kai da wani tsoho kuka zo za ku gifta ta gabana." Ko da jin haka, sai Imhal ya maida wa Salmanu martanin murmushin da ya masa ya ce, "Tabbas an yi haka. To wai shin wani irin addini ne wannan na ga kana yi, kuma me kake bautawa?" Salmanu ya ce, "Ai na gaya maka, Allah nake bautawa, Ubangijin da bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Sannan kuma sunan addinin nawa addinin Musulunci, addini ne wanda ya zo da adalci kuma ya sa gaskiya ta kori ƙarya. Addini ne wanda ba ruwansa da matsayi ko nasaba, talaka da attajiri da basarake, babu wanda ya fi wani face wanda ya fi tsoron Allah." Sata jarumi Salmanu ya zo nan a zancensa, sai jarumi Imhal ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ya kai wannan jarumi, ka yi sani cewa ni rainon da na taso a cikinsa ba a taɓa nuna mini wani abu mai kama da addini ba, kuma ba a taɓa koyar da ni tsafi ba, kuma ko a cikin zuciyata ban ji na yi imani da su ba. Amma yanzu da na ji ka yi mini bayanin wannan addini, sai na ji alamun cewa zai iya zama shine na gaskiya. Yanzu wace hujja za ka iya zuwar mini da ita wacce za ta sa na ƙara gamsuwa cewa lallai addininka shine addinin gaskiya?" Ko da jin wannan batu, sai Salmanu ya yi murmushi a karo na biyu ya ce, "Hujjar da zan baka yanzu mai sauƙi ce. Wannan rauni da Sarki Gurzalu ya yi maka a ciki rauni ne wanda ba zai warke ba a cikin wata 2 ba ma. Amma saboda na yi maka addu'o'i, na roƙi Ubangijina akan ya baka lafiya, gashi har ka iya taka ƙafafunka. Da izinin Ubangijina nan da sati 2 ma kacal za ka warke gaba ɗaya." Ko da jin haka, sai jarumi Imhal ya sake cika da mamaki ya ce, "Yanzu kana nufin ka ce nan da sati 2 kacal Ubangijinka zai iya warkar da ni? Sarki Gurzalu kuwa da ya sami irin wannan rauni naka, ina mai tabbatar maka da cewar sai ya shafe wata 3 cur a kwance yana jinya. Shin yanzu idan ka sami lafiya ka warke sumul, nan da cikar sati 2 za ka yi imani da Ubangijina?"
Jarumi Imhal ya numfasa ya ce, "Ko ɗar ba zan yi ba, zan karɓi wannan addini naka mai daraja matuƙar hakan ta kasance." Kurjin wannan batu sai farin ciki ya mamaye jarumi Salmanu, ya sake duban Imhal ya ce, "Tabbas zaton da nake yi maka na alheri yana dab da tabbata. Idan ba za ka damu ba, zan so ka bani takaitaccen tarihin rayuwarka." Ba tare da ɓata wani lokaci ba sai jarumi Imhal ya kwashe labarinsa tsaf tun daga lokacin da aka raine shi a cikin daji yana yaro ƙarami kawo izuwa lokacin da Sarki Gurzalu ya turo dakarunsa domin su hallaka su shi da tsoho Imzanu, kawo izuwa lokacin da aka kama shi aka kai shi kurkukun Rijiya Gaba Dubu, da yadda ya sami damar guduwa aka sake kamo shi aka tafi da shi zuwa birnin Misira domin halartar gasar jarumta. Ko da jarumi Imhal ya zo ƙarshen labarinsa, sai jarumi Salmanu ya kamu da tsananin tausayinsa har ƙwalla ta ciko idanunsa ya ce, "Ya kai abokina, hakika rayuwarka abar tausayi ce, kuma abin da na fahimta a cikin labarinka, duk yadda aka yi kai ba ƙaramin mutum ba ne, lallai ka fito daga babban gida. Ka ci gaba da haƙuri, da sannu za ka san ko kai waye." Imhal ya girgiza kai game da dafa kafaɗun Salmanu ya ce, "Na gode da kyau ya kai abokina bisa nuna tausayinka a gare ni, kuma ina daɗa godiya bisa ƙara min ƙarfin gwiwata da ka yi. Haka kuma ina mai sanar da kai cewa ko da wannan rauni nawa bai warke ba, zan karɓi addininka, saboda tun a yanzu ma na fara ji a jikina cewar lallai wannan addini naka addinin gaskiya ne." To masu sauraro, shin jarumi Imhal yana karɓar addinin Musulunci? Mai zai faru idan Sarki Gurzalu ya ƙarasa birninsa ya shiga ɗakin tsafinsa? Yaushe zai samu lafiya har ya dawo ya ci gaba da gasar kambun jarumta? Yaya makomar soyayyar Gimbiya Shumaira da Lamirat ga jarumi Imhal? Me zai faru tsakanin baƙin jarumai uku da suka bayyana domin yin gasar kambun jarumta? Yaushe jarumi Imhal zai san asalinsa? Yaushe za a yi haɗuwar ƙarshe tsakanin Sarki Gurzalu da jarumi Imhal? Idan sun yi haɗuwar ƙarshe, waye zai samu nasarar hallakar da ɗan uwansa? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce, maɗu a littafi na 8 domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni da na karanta muku littafin, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na 8 nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.